Wani labari ya bayyana cewa membobin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona guda biyu sun fito yin atisaye a yammacin yau. 'Yan wasan da suka ji rauni wanda ake magana a kai su ne ɗan wasa Joao Cancelo da kuma ɗan wasa Marc Andre ter Stegen, mai tsaron bayan da kuma mai kare harbi. Ba shakka 'yan wasan nan ba su kasance samuwa ba a makon da ta gabata a bisa rauni da suka ji. A halin yanzu da Cancelo yana da rauni a gwiwarsa wanda ya samu a lokacin gasar La Liga tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas a watan farko na cikin wannan shekarar 2024. A halin yanzu dai mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen yana kan teburin magani tun a farkon watan Disamba, bayan da aka tilasta shi ficewa a bisa ciwon baya da yake fama da shi. Wani fatan a nan shine dan wasa Joao Cancelo zai iya komawa a wannan Alhamis ɗin lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Universidad de Salamanca a wasan Copa del Rey a matakin zagaye na 16. A cewar wani rahoto daga Sport, ba lallai hakan ya tabbata ba. Har yanzu dan wasan da City ta bayar da aro bai samu damar komawa atisaye ba tare da sauran 'yan wasan Blaugrana, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Labari game da mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen a gefe guda yana da yanayi mai ƙarfafawa, duk da cewa ɗan wasar ƙasar Jamus ɗin saura kwanaki kaɗan domin ya dawo cikin filin wasa. Kamar yadda gidan jarida Sport ta rawaito, tabbas mai tsaron ragan zai samu lafiya kuma zai taka leda a karawar da za a yi na kofin zakar nahiyar Turai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli.
Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai.
Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta rasa taken ɗan wasan da take son siya, wato ɗan wasa Alejandro Balde na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda shi wannan ɗan wasan ke fuskantar koma baya idan aka danganta shi da kakar wasan da ta gabata. A halin yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City din tana ɗan wasan da ya kasance a zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ɗan wasa Joao Cancelo. An fahimci cewa City na son siyar da ɗan wasa Joao Cancelo wa Catalonia, kuma za a yi amfani da ɗan wasa Alejandro Balde a wani ɓangare na irin wannan musayar. A halin yanzu dai lamarin ya canza, kuma City na son kuɗi ne kawai idan muddin ɗan wasa Joao Cancelo ana so a ci gaba da riƙe shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma ba za ta amince da kowane ɗan wasa mai nauyi a cikin yarjejeniyar cinikin ba, ciki har da ɗan wasa Balde wanda ta kasance tana zawarcin shi a baya. A halin yanzu dai an bayyana cewa zai yi wuya Barcelona ta iya bada kuɗi mai yawa wa ɗan wasa Joao Cancelo.